Da dukkan jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman agajinsa da gudunmawarsa da tallafinsa. Muna roƙon Allah da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye shi ya ɗora shi kan daidai shine cikakken shiryayye. Allah ka shirye mu duniya da lahira. Wanda ya ɓata ya kauce ya kama tafarkin banza da na wofi, wannan shine cikakken ɓatacce. Allah ka tsare mu daga ɓata, ƙaraminsa ko babbansa. Bayan haka, ya kuwa ‘yan uwa masu albarka, ya ku waɗannan fusaku masu daraja, ya ku waɗannan mutane masu albarka da zukata masu tsarki kamar yadda muke kyautata musu zato, a huɗubar da ta gabata satin da ya wuce mun yi magana game da yadda ɗan adam ya kamata ya ɗauki kansa, musamman fannin haƙuri da juriya akan biyayyar Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma juriya akan ɗa'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da juriya da cijewa akan bin tafarki na magabata. Ke maƙiyan nan ko waɗannan mugayen nan suna da iko da dama a kanku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. In kuka yi haƙuri, kuka miƙa wuya zuwa ga Allah, kuka ji tsoronsa, kaidinsu ba zai cutar da ku komai ba. Inna Allah bima ya'maluna muhit. Allah yana kewaye da abin da suke aikatawa. Ya ba mu labari game da Annabi Yusuf, as-siddiqul akbar, babban siddiqi, Yusuf ayyuha siddiqu, Yusuf mai gaskiya, anna sabrahu wa taqwahu wasilahu ko wasalahu ila mahallil izzi wat tamkin. Haƙiƙa haƙurinsa da tsoron Allahnsa da kau da kai daga cutarwa ta kai shi zuwa ga mataki na izza, ta kai shi zuwa ga mataki na samun zama a doron ƙasa da kuma samun matsayi. Allah ya faɗa mana cikin Suratu Yusuf ɗin, ya ce innahu man yattaqi wa yasbir, tabbas wanda ya ji tsoron Allah kuma ya haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinina, Allah baya tozarta ladan waɗanda suka yi haƙuri. Sannan Allah ya allaka rabautuwa da kuma samun nasara a rayuwa da haƙuri. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu sabiru, ya ku masu imani ku yi haƙuri, wa sabiru wa rabitu, ku jure, wattaqullaha la'allakum tuflihuna, ku ji tsoron Allah za ku samu rabon duniya da lahira. Allah ka haɗa mu da rabon duniya da lahira. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari game da soyayyarsa ga ahalinsa, wanda a cikin wannan akwai kwaɗaitarwa, akwai kuma zaburarwa. Wannan duka yana da alaƙa da mutane idan suka yi haƙuri. Har ma ya ambata wasu abubuwa guda uku a cikin waɗannan ayoyi da suka suko a cikin Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa bashirar sabirina, albishir ɗin masu haƙuri, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama wa ula'ika humul muhtaduna. Waɗannan rabo ne guda uku wanda ba inda zaka taɓa samun su sai a cikin wannan ayar. Ba inda zaka samu an bawa wasu irin wannan rabo guda uku sai wanda suka yi wannan aiki da Allah ya ambata a cikin wannan ayar. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin cewa tun kuɗe munanan al'amura ga baki ɗaya da abin da yake mai kyau tana saka wanda ya munana maka da wanda yake bai da hali mai kyau ya dawo masoyinka, wanda ainihin wato zai zama ɗan gani kasheninka. Allah ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, ba yadda za a yi mummuna ta zama ɗaya da ainihin wato kyakkyawa. Sai ce idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe mummuna da abin da yake mai kyau, sai zamanto fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa, wanda da a tsakaninka da hi gaba ce, da a tsakaninka da hi babu jituwa, da a tsakaninka da hi bakwa ga maciji, ka annahu waliyun hamim, zai dawo maka wanda yake majibincin lamarinka, kuma zai dawo wani ɗan gani kasheninka.
Saboda irin abubuwa da ya ta yi maka, daga ƙarshe ya fahimci cewa baka kula shi kuma babu ruwanka da shi. Yo sau nawa za ka ga mutum yana ba da labari, yana cewa dawa ne malam ya saka na a gaba, ya bin kaza na watsar da sha'anin shi, ya yi mun kaza na wance kalar da lamarin shi, ya sake mun kaza na watsar da al'amarinsa. Daga ƙarshe yau Allah ya sa ya waye gari ya zo yana ban haƙurin abubuwan da ya mun, kuma ya dawo duk duniya babu mai bani kariya sama da Allah da ya halicce ni, sa'an nan kuma sai shi a rayuwa. Wannan duk yana daga cikin ma'anar kau da kai idan an cutar da kai, wanda wannan yana sa Allah Maɗaukakin sarki ya waiwaice ka, ya saka ƙaunarka da soyayyarka a cikin bayinsa, ya kuma sa waɗanda da suke gaba da kai su dawo suna baka kariya a lokacin da wani ya nemi zai cutar da kai. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana ba mai haɗuwa da haka sai wanda ya haƙuri, wa wanda zai haka sai wanda yake ma'abocin rabo wanda yake mai girma. Don haka haƙuri, ya ku bayin Allah, wani abu ne wanda yake mai matuƙar amfani ga rayuwa a dukkanin abin da ya taso wa bawa, ƙarami ko babba, wanda ya sani da wanda bai sani ba, wanda zai iya da wanda ma ba zai iya ba. Wallahi idan ya yi haƙuri, Allah Maɗaukakin sarki zai taimake shi. Don haka wa sabru ikhwatal iman, ya ku ƴan uwa masu imani, shi haƙuri wato shine wanda yake sanya imanin mutum ya ƙara ƙarfafa, taƙawarsa ta ƙara ainihin wato ƙarfafa, ta ƙara kafuwa, rabonsa ya ƙara tumbatsa, ya ƙara yawa, al'amarinsa da Ubangiji ya ƙara ƙarfi, alaƙarsa da al'umma ta ƙara ainihin wato ta goma shi, sannan kuma masu cutar da shi su rasa inda za su sa kansu, domin su buƙatar su idan suka taɓa ka ko suka tunzuro ka ko suka yi ma wauta, su ga cewa ka taso a kansu kana haya gaga, to a daidai wannan lokaci ka faranta musu. Shi yasa wani yana faɗa yana cewa idza ma waraka jahilun, duk wanda ya yi ainihin wato abin nan, jahilin da ya taɓo ka, ya yi ƙoƙarin ya yi maka wauta, ya ce ka bar shi. Ya ce wa fi tarkil jawabi jawabun, a cikin barin bashi amsa to akwai amsa a ciki. Idan ka bar shi baka bashi amsa ba, to kamar ka bashi amsa. Wannan amsar ta yin shiru da kai baka kula shi ba ya fi jin zafin ta sama da amsar da zaka bashi ka tanka masa ku yi hayaniya da kai da shi gabaki ɗaya. Don haka wannan yana daga cikin babban makami da ake yakar makiya, ake yakar abokan gaba, ake yakar waɗanda suke bin mutum da cutarwa laila nahar, dare da rana, so suke sai sun ga sun kassara shi. Shi yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin wato faɗa mana cewa ajaban li amril mu'min, al'amarin mumini abin ban ƙaye, abin burgewa, abin ban sha'awa. Manzan Allah ya ce inna amrahu kullahu khairun, gaba ɗaya al'amarin mumini alheri ne, babu sharri a cikin al'amarin mumini, ya ku bayin Allah. In asabathu sarra'a, idan abin farin ciki da jin daɗi da annashuwa ya samu al'amarin mumini, shakara, sai ya gode wa Allah akan wannan, kana khairan lahu, sai wannan abin ya zama masa alheri. Wa in asabathu darra, in ko wani abin cutuwa, ko wani ya taba shi, ko wani ya cuce shi, ko wani ya zalunce shi, ko wani ya taba dukiyarsa, ko ya taba lafiyarsa, ko ya shiga ya keta mutuncinsa, ko ya keta alfarmarsa, sabar, sai ya haƙuri ya kau da kai, wa kana khairan lahu, sai ya zama masa alheri ga baki ɗaya. Sai manzon Allah ya wata magana mai ban sha'awa kuma mai ban tsoro, ya ce wa zai zalika li ahadin illa lil mu'min, wannan tagomashin bai samuwa sai ga mumini kadai. Shi kadai yake iya haƙuri akan cutarwa, kuma shi kadai ne Allah yake yi wa rabo idan yayi haƙuri akan cutar da shi da aka yi. Kaga kenan sai ka kwatanta kanka da irin waɗannan maganganun na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan kaga kuna kan layi tare, to shi kenan wannan ya nuna ka a matsayin mutum mai imani, mutum mai tsoron Allah, mutum mai haƙuri, mutum mai matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuwa ka kwatanta kanka, ka auna kanka da irin waɗannan maganganu na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kaga shattana baina musharriqin wa mugharriban, sarat musharriqatan wa sirta mugharriban, shattana baina musharriqin wa mugharribin, to daga lokacin sai ka ɗora hannu aka kai kuka, kuma sai ka nemi hanyar gyara. Allah ka ba mu ikon gyara. Ya zo a hadisin Abi Malikin al-Ash'ari, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa sabru diya'un, haƙuri haske ne. Idan mutum yana da haƙuri, zaka ga hatta haibarsa, zaka ga hatta wato ainihin wato a yanayin kwaljininsa da yanayin yadda mutane suke ganinsa da mutunci.
Ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Annabi ya ce: "Man yuridillahu bihi khairan yusib minhu." Wanda duk Allah ke nufinsa da alheri, bai barinsa ya zauna lafiya sai wata ran ya taba shi. Da haka in ka ganka baka da matsala, to ka sani wallahi wannan fitina ce. In ka ganka baka jinya, wannan fitina ce. In ka ga baka samun rigima da iyalai a gida, wannan tashin hankali ne. In ka ga mutanen anguwa ba sa tsoganar ka, wannan fitina ce. In ka ga ba a ma hassada, wannan ka ɗauka wannan abin kai kuka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kullu dhi ni'matin mahsudun." Duk wani wanda aka yi wa ni'ima, to ya amar hasada. Da haka sai ka duba hatta lafiyar jiki, jama'a, ba ni'ima ba ce? Ita ma ni'ima ce. Na rantse da Allah, akwai wanda yake ma hasadar lafiyar da Allah ya maka saboda hibe da ita lafiya. Wannan akwai wanda yana gandan me yasa zaka zama ka tashi lafiya, ka kwana lafiya. So yake ya gan jika an yi rangaranga da kai, an yi asibiti da kai. So yake ya ji ka ana zuwa maka gaisuwa. Ko ya je gida ya gaishe ka, wallahi zuciyarsa daɗi take ji da kana kwance. Ba fa ba bakin ciki da ka kwanta rashin lafiya yake ji ba, daɗi yake ji, yau ga wani a kwance ko magana baya iya yi. Murna yake yi da matsayin da Allah ya ajiye ka na jinya da rashin lafiya. Saboda me? Saboda hadisin Annabi ya ce duk wani mai ni'ima, komai kankantarta komai girmanta, mahasudun, abin aiwa hasada ne, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka je ka karanta littafin Alhasadu wa Ilajuhu, hasada da yadda ake magance ta. Wani babban doktora ne ya rubuta thesis ɗinsa akan hasada, malam, mujalladi kusan guda, kusan girman Bulugul Maram, duk gaba ɗaya akan hasada da bala'in hasada, da kuma ya ake magance ta, da yaya ake nasara idan ana ma hasada. To ya kamata da ni da kai dukkanmu, na rantse da Allah, mu san da wannan. In ma kaga ba a ma hasada, na farko baka kai aima ba. Wanda ya kai dole sai an masa. Ma'ana baka da ni'ima kenan ko ƙwaya ɗaya, tunda Annabi ya ce duk wani mai ni'ima abin aiwa hasada ne. Kenan kai baka da wata ni'ima ko da ƙwaya ɗaya. Kaga wannan ba zai yiwu ba. Allah ya ce: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Inda za ku ƙirga ni'imomin da Allah ya yi muku, ba za ku iya kididdige su ba. Kaga kenan kana da ita. To kawai baka gamu da wanda zai ma ba ne, ko baka gane yana ma ba, amma tabbas ana maka. To wannan duka abin da ake maganinsa da shi shine haƙuri. Kissar Annabi Yusuf da Suratu Yusuf kaɗai ta ishi duk musulmi ya san cewa wallahi hasada ƙarshenta alheri ne. Annabi Yusuf an so a halaka shi, an jefa hirijiya, ya yi zaman prison, ya ci bakar wahala, irin wahalar da malamai suka ce daga cikin annabawan da ake kirgawa guda 10 da suka sha bakar wahala a rayuwarsu, irin su Annabi Nuhu, irin su Annabi Musa. Ku duba Annabi Musa sanda ya tafiya tun daga Masar har Madiyana, ka je ka masu kirgawa su ƙirga maka how many kilometers, irin wahalar da Annabi Musa ya sha, ya kwana a jeji, ya tashi, Fir'auna ya saka shi a gaba, ya hana ya sakar da shi da mutanensa. Duk wanda aka samu in dai namiji ne, yanka shi ake. In dai by accident ya girma ko by accident ya faɗo hannun Fir'auna, to sunansa macacce. Tsabaragen yadda mutanen Annabi Musa suka sha wahala a gurin Fir'auna, lokacin da Annabi Musa ya zo yana musu wa'azi, yana kiransu zuwa ga Allah, me suka ce masa? Qalu uzina min qabli ma ji'itana, min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'itana. Qalu uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'itana. Suka ce masa, ya kai Annabi Musa, uzina, an cutar da mu, mu da ka gan mu Banu Isra'il, min qabli an ta'tiyana, tun kafin zuwanka a matsayin manzo, a matsayin annabi, a matsayin mai karantarwa, a matsayin malaminmu, to an cutar da mu kafin zuwanka, kuma haka an cutar da mu yanzu ma da ka zo. Wa min ba'di ma ji'itana, bayan zuwanka ma yanzu an ci gaba da cutar da mu. Malamai suka ce me suke nufi da wannan magana? Suna nufin ashe Annabi Musa assignment ɗin da Allah ya turo shi cikin Banu Isra'ila ba guda ɗaya ba ne. Shine ba ya zo ne kaɗai don yi musu wa'azi, su yi sallah, su yi azumi, su yi zakka, su yi hajji, su yi kaza, su yi kaza ba iya wannan ba ne. Daga cikin assignment ɗin da Allah ya turo Annabi Musa shine kwato Banu Isra'ila daga hannun azzalumai, shine Fir'auna da Hamana da mutanensa.
Wannan dalilin yasa suka kawo mar kuka, suka ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana, an cutar da mu kafin zuwanka, haka bayan zuwanka ma ana cutar da mu. Qala, sai Annabi Musa ya ce musu asa rabbukum an yuhlika aduwakum, akwai yiwuwar Ubangijinku. Asa malamai suka ce in ta zo a cikin Alkur'ani ko daga bakin wani annabi to tana nufin tabbas ne. Allah ya ce, Annabi Musa ya ce tabbas Allah zai halaka maƙiyinku shine Fir'auna, maƙiyin addinin Allah. Wa yastakhlifakum fil ardi, kuma zai mayar da ku ku ne waɗanda za ku gaja ƙasar. Kaga albishir ake musu. Fayanzura kaifa ta'maluna, daga ƙarshe Allah zai zuba muku ido ya ga ku kuma ya za ku yi da ƙasar idan an bar muku ita. Wannan sai nuna a duk mai da'awa daga cikin babban assignment ɗin shi bayan karantar da mutane addini, to kuma akwai assignment na idan ya ga ana zaluntar bayan Allah ya fito ya bayani akan wannan nau'in zalunci haramun ne, kuma ya bayyana wa waɗanda suke wannan zaluncin, imma shugabanni ne, imma wanda suke riƙe da madafun iko, cewa su ji tsoron Allah su daina zaluntar bayan Allah, in ba haka ba Allah sai ya babbaka su a wutar jahannama. Wannan ka'ida ce, domin haka sunnar Annabi Musa take. Ta iya yiwuwa ka ce to a shari'ar waɗanda suka gabace mu, shin shari'ar mu ce ko ba shari'ar mu ba? Malamai suna da doguwar tattaunawa akan wannan, amma magana mafi inganci ita ce in dai shari'ar bata saba wa wani abin da annabi ko Allah ya karantar da mu ba, to daidai take da shari'ar mu. Shar'u man qablana shar'un lana. Wannan shari'a da waɗanda suka gabace mu, Annabi Musa, Annabi Isa, Haruna, matuƙar bata saba wa shari'ar Annabi Muhammadu ba, to wannan shari'ar mu mata mu ce, dole mu yi aiki da ita. Ina fata an fahimci magana. Bayan wannan, Annabi Musa lokacin da Fir'auna ya biyo su da hi da mutanensa zai halaka su, zai musu kwaf ɗaya, mutanensa sai suka juya suka ce mun shiga uku. Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna. Lokacin da suka hango fi'atan ko jam'an, waɗannan mutane da suka tunkaro su, mutanen Annabi Musa, mutanen Fir'auna za su halaka su, sai suka ce inna lamudrakuna, shikenan mu kan an riske mu, an halaka mu, tamu ta ƙare, yau mun shiga uku, mun lalace. Annabi Musa sai ya ce qala kalla inna ma'i rabbi sayahdi, ina tare da Ubangiji zai taimake mu, zai fitar da mu. Kaga kenan magabata idan bala'i ya same su, masu karantar da su suke kai wa kuka, su kuma su nema musu ɗauki a gurin Allah, sannan su wa'azantar saboda a daina zaluntar su. Wannan ita ce ka'idar da'awa, ita ce ka'idar karantarwa. Babu ranar da za a daina faɗin gaskiya, babu ranar da za a daina ƙwarzabar azzalumai, babu ranar da za a daina gaya musu abin da kuke ba daidai ba ne. Wallahi tallahi sai dai idan kiyama ce ta tashi. Bayan wannan, har ilau dai akan Annabi Musa, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya tura su, Allah ya ce fa'atiyahu faqula, ku je wa Fir'auna ku ce ka daina azabtar da su, ka daina wahalar da su. Da wannan ayar da waɗanda suka gabace ta muke kira ga shugabannin ƙasar nan, wallahi ku ji tsoron Allah, ku daina azabtar da mutane. Fa arsil ma'ana bani Isra'il wala tu'adhibhum, ka saki banu Isra'il, ka daina azabtar da su. Ku saki bayin Allah, shugabannin Najeriya, ku daina azabtar da mutane. Zaluncin ku ya kai makura, al'amura sun tsaya, harkoki sun carke, kasuwanci ya ruguje, harkar noma ta ɗaiɗaice, ta ɓalɓalce, ta lalace. Mutane da yawa sun yi dropping down game da harkar noma, kasuwa ta tsaya, harkar dabbobi sun tsaya, harkar saye da sayarwa ta shiga halin haƙula'i. Kuma a haka bayan kun karya waɗannan abubuwan, kun sake ɗauko haraji kun ƙaƙaba wa mutane da ƙarfin tsiya. Masana sun yi jawabi, masu sanin bashin baƙi sun fasa baƙin har sun rugurguza shi ma sun nika shi gaba ɗaya. 'Yan jaridu, intellectuals, duk wani mai faɗa aji daga cikin manyan ƙasa da gari sun fito sun muku jawabi Amma kun ƙi, kun ce sai kun yi wannan abu. Kuma ga Najeriya wata irin ƙasa ce, kishi-kishin abu idan aka fara ji, wallahi tun kafin ya iso sai ka fara ganin tasirinsa. Daga an ce ana hirin za a ƙara kuɗin mai, za a ga wasu gidajen mai sun ƙara kuɗi. Haka ne ko ba haka ba? Daga an ce za a yi kaza, kafin a yi kaza ɗin wasu sai su yi kaza. Yanzu ina da rasid yanzu haka akan wayata wanda wani ya tura min, ya ce, "Malam, wallahi tallahi al'amarin nan ba zai kai wani mataki." Na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Kaya ne na sayo na naira miliyan 5, amma sanda aka saje ni sama da naira 150,000 a cikinsa." Wannan baya cikin abin da ya shafi harkar cinikayya ta da wanda muka yi cinikayya na sayi kaya. Wannan wani ɓangare ne na wannan tax ɗin da ake magana an caje ni. Jama'a, rasit ɗin yana kan wayata a yanzu, da yadda aka sai da kayan da yadda aka caje shi, rasit ɗin sanda ya tura mu. Wallahi idan ka sai kayan miliyan kaza, a ce za a caje ka kaza. Idan ka taɓa gwamnati ta ce ba haka bane ba. In ka taɓo mutane su ce haka ne. In ka tattauna da masu kasuwancin su ce maka, "Malam, mu abin yana faruwa da mu." Ba maganar haka ne ko ba haka ba, gwamnati haka ta ce ba haka ta ce ba, duk wannan ba ita ba ne. Jama'a, majalisa da ita ce ƙarshen mai tsayawa akan al'amuran jama'a. Ita kanta majalisa ta ce a sake dawo da waɗannan takardun da ta saka wa hannu, ba ta yadda ba. An yi cushe, an ƙara wasu abubuwa, an rage wasu abubuwa. Jama'a, in har majalisa ta ƙasa ba ta da garanti akan abin da gwamnati za ta gabatar ko za ta aiwatar, don Allah ina kake da aminci da wannan gwamnati? Ina kake da kwanciyar hankali da gwamnati? Majalisar da za ta iya tsige shugaban ƙasa gaba ɗaya, majalisar da za ta iya bawa shugaban ƙasa suspension, majalisar da za ta iya kaza. To amma Najeriya ce wata irin ƙasa ce wadda ta wuce tunanina, ta wuce naka. Faɗin abubuwan da suke faruwa ya wuce tunaninku. Jama'a, yanzu ku duba ku gani, al'amarin da ya shafi tsaro kullum ƙara ta'azzara yake. Mun zo mun yi magana akan cewa tunda al'amarin nan ya gaza, a yi ƙoƙari a nemi sulhu da bayin Allah nan, a rage kashe bayin Allah. Aka zo aka yi ca a ƙasar nan, mu ma 'yan ta'adda ne, muna goyon bayan 'yan ta'adda. Yau kai in ba mahaukaci ba, wake goyon bayan ɗan ta'adda? In ba wanda karan hauka ya cije shi ba, wake goyon bayan ɗan ta'adda? Amma matsala ce mun ga abu yaƙi ci yaƙi cinyewa, ya gagari kundila, kun gagara shawo kan matsalar. Kullum sai surutu a gidan jarida, ana ta ɗiban kuɗin ƙasa ana bankawa harkar tsaron nan, amma ba abin da take tsinanawa. Sai muka ga ya kamata a dawo plan B, kuka ce a'a. To yanzu gashi nan an dakatar da harkar sulhu sulhun, an ce a daina, har ma ana ƙoƙarin fitar da magana cewa in aka ganka kana maganar sulhu to kai ma ɗan ta'adda ne. To amma kalla harkar tsaron, jama'a, ƙara taɓarɓarewa take yi ko kuma raguwa take yi? Na rantse da Allah ƙara taɓarɓarewa take yi. Ɗazun nan ina ganin bidiyo 'yan gudun hijira daga Najeriya a Nijar. Na san da yawan ku kun ga wannan bidiyon. A makabarta, bakin makabarta, a nan suke zaune, jikin katangar makabarta. Haba malam, mutum ya rasa inda zai sa kansa, ya iya kwanciya a jikin katangar makabarta. Makabarta a nan suke kwance, sun fi dubuwa ne ɗari, wasu daga Katsina, wasu daga Maiduguri, wasu daga Zamfara, wasu daga ina. Kafin su zo jikin katangar makabarta sun sami irin incomplete building hakan nan da irin wasu ko makarantu ko waye, suka zo suka ainihin wato samu guri suka zazzauna. Red Cross da masu ba da tallafin agaji, ƙungiyoyi masu ba da tallafi suka zo suka ba su ruwa, suka ba su suga, suka ba su abin nan fulawa, suka ba su cincin da waye. Jama'a suka zo suka same su, suka daddoke su, suka banka wa kayan agajin abincin da aka ba su wuta. Gashi nan akan wayata. Da suka rasa ina za su sa kansu, sai suka tafi makabarta. Makabarta jama'a, nan ne dai komai rashin hankalinka, ai in dai ba karan hauka ya cije ka ba, ai ba za ka je ka farwa mutum a makabarta ba. To a lokacin ne fa ofishin jakadanci na Najeriya na Nijar suka zo maza maza suka san yadda za su yi kafin abin ya ƙara ɓaci. Aka ɗan samu wani guri aka ɗan saka su. In ka gansu abin tausayi. Dan Allah jama'a, billahi alaikum ayyuhal uqala, da wanda yake kawo maslahar mutane kada su yi gudun hijira su tsaya a gidajensu, da wanda ya ce a yi yaƙin kuma ba iyawa zai ba, Yasa ake korar mutane daga gidajensu. Don Allah, wa ya fi kawo maslaha a cikin al'umma, jama'a? Wanda yake kawo maganar sulhu da cewa a saisaita, a gyara, wallahi shi ya kawo maslaha, ba wanda ya ce a fafata kuma ba iya fafata zai da mutanen nan ba. Ba iyawa za ku yi ba. In za ku iya, shekara goma sha nawa kun gagara. Kaga shugaba babba a harkar tsaro ya fito yana cewa su ba za su yi sulhu da 'yan ta'adda ba. To kar ku yi. Amma inda gaske ne, idan kun ce ba za ku yi ba, to he ku kawo kuma maslahar da take nuna da gasken da ba za ku yi din ba, kuna da abin yi. To amma dan me yasa kuka bari abin yake ƙara lalacewa? Daga lokacin da aka dakatar da wannan abun, makarantu nawa ne ba a shiga aka sace 'yan mata ba? Wanne irin kuɗaɗe ne ba ku biya mutanen nan ko a karɓo su ba? Wannan duk yana nuna mana irin yadda ƙasar mu take, ba ta da alƙibla, shugabanninta ba su san me suke yi ba. Duk abin da zaka kawo na gyara ba za su yadda ba, ko ba za su lamunta a yi shi ba. Kuma sannan daga ƙarshe za su zo suna kwarmato a kanka, kai ma da ka matsa musu lamba cewa sai an yi kaza, idan kai wasa kai ma sai sun bi ta kanka. To shi yasa wani mawaƙi yake cewa: idza ma zalimu stahsana zulma madhhaban walajja utuwan fi qabih iktisabihi, ya ce fakilhu ila sarfil layali fa innaha sayubdi lahu ma lam yakun fi hisabihi. Yace fa kam qad ra'ayna zaliman mutamarridan yaran najma tihan tahta zilli rikabihi, ya ce fa amma qalilin wa huwa fi gafalatihi anakhat surufal hadithati bi babihi. Yace fa asbaha la mala wala jaha yurtaja, ya ce wala hasanatun yaltaqi fi hisabihi. Yace wa juziya bil amri alladhi kana fa'ilan wa sauta alaihi Allahu sauta azabi. Wannan baituka wani babban malami ya faɗe su game da abin da ya shafi harkar zalunci da cutar da bayan Allah da kawo policy na karya kashin bayawa suka yi gaba ɗaya. Waɗanda suke neman yadda za su yi da rayuwa kwasu suna nan halin haƙula'i. Ya ce to wallahi idan azzalumi ya kai matuƙa gurin zalunci kuma ya kai makura wajen nutsuwa a cikin zalunci, ya ce fakilhu ila sarfin layali, ka bar shi da yau da gobe wallahi, saboda ba da za mu yi da ku. Mu dai ba za mu ɗauki bindiga, ai kun san inda 'yan ta'addan suke. Mu dai ba 'yan ta'adda ba ne, ba ma zigawa a yaƙi gwamnati ko a fito na fito da gwamnati, ko ba ma ɗaukar makami mu ce za mu yaƙi wani saboda neman haƙƙin mu. Annabi ya hana mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taka mana burki game da wannan. Amma wallahi bai hana mu kuma mu bayyana muku nau'in zaluncin da kuke cewa ku ji tsoron Allah ba, domin abin ya kai makura, yana nema ya gagari kundila. Al'umma tana tafiya, tana zubewa, tana faɗuwa, ga al'amura waɗanda ba su da daɗi. Da haka ya ce fakilhu ila sarfin layali fa innaha, ya ce satubdi lahu ma lam yakun fi hisabihi. Wallahi zai game da abin da bai taba tsammani ba a rayuwarsa. Yace fa kam qadra aina zaliman mutamarridan yazran da jamatihan ta hata zilli rikabihi. Yace sau nawa muka ga azzalimi ya kai makura wajen zalunci, yana tinkaho, yana ganin kowa a banza, ya ɗauki kansa wata tsiya. Yanzu ku duba ku ga yadda ake ƙoƙarin ƙaƙaba wa mutane dole sai sun yi abin da ba sa so da ƙarfin tsiya. Wane ya dawo cikinmu, wane ma sai ya dawo cikinmu, wane ma sai ya zama yana ƙarƙashinmu, wane ma, wani da ƙarfi, wani da barazana, wasu kuma marasa hankali da kuɗaɗe da ake basu. Ƙasa tana nema ta zama da ƙarfin tsiya ake gudanar da mutane kawai, ba da sun yarda. Demokuraɗiyyar da kuka ce an yi ta ne don mutane, don ta kula da haƙƙin mutane, ya nuna ƙarya kuke yi. Yanzu da ƙarfi kuke so kun yi wa mutane mulki. To idan kun fi ƙarfinmu, na rantse da Allah ba ku fi ƙarfin Allah ba. Kuma wallahi Allah yana nan, inna rabbaka labil mirsadi. Ubangiji yana nan a madakata, wallahi sai yayi maganin ku insha Allah. Muna roƙon Allah, duk wanda ke amfani da wata kujera tun daga matakin shugaban ƙasa har masinja, wanda ke amfani da wata kujera don ya cutar, ya takura wa mutane, ya kuntata masa, ya Allah, muna gara addu'ar Annabi Muhammadu akan wannan mutumin, kowane ne. Muna gara addu'ar manzan Allah a kansa, kowaye. Allahumma man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuqu bihi.
Wa man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquqillahumma alaihi ya rabbal alamin. Duk wanda ya riƙe wata ragama yake amfani da ita wajen kuntatawa bayi da takurawa al'umma da hana su sakat da zargargaza harkokin kasuwancinsu da dakatar da harkokin nemansu, ya Allah, yadda yake da ƙarfi a kanmu, kai ma kana ƙarfi a kansa da kanmu gaba ɗaya. Allah, ka karya kashin bayan shi, ya Allah. Allah, ka nuna masa shi ba kowa ba ne, kowaye ne, ya Allah. Al'amarin ya wuce tunanin mutane. Don haka ya ce fa amma qalilin fa huwa fi gafalatihi, ba a je ko ina ba ya gafala yana cutar da mutane. Ana khasru fal hadithati bi babihi, sai kaga yau da gobe ta zo ta ƙwanƙwasa mar ƙofa, ya shiga wani hali. Mutane nawa suka zalunci wasu, suna ganin sun yi abin da ya kamata, sun tara abin da suke so, amma daga ƙarshe yau sun dawo suna neman ina waɗannan da suka zalunta su ba su haƙuri ko Allah zai saurare su. Ana khasru fal hadithati bi babihi. Mawaƙi ya ce fa asbaha la mala, zai wayi gari wallahi babu dukiyar, wala jaha yurtaja, ba wani matsayin da da yake gadara da shi wanda da shi yake cutar da bayi, in shugaban ƙasa ne, in gwamna ne, in minista ne, in wani ne daga cikin manya-manyan jami'an tsaro, shugaban sojojin sama ne, shugaban sojojin ƙasa ne, shugaban sojojin ruwa ne, shugaban sojojin iska ne, kowa ya kai. Ana khasrufal hadithati bi babihi. Mawaƙi ya ce wallahi tallahi yau da gobe sai ta ƙwanƙwasa mar ƙofa. Ya ce fa asbaha la mala, zai wayi gari ba dukiyar, wala jaha yurtaja, ba matsayin da yake ganin da shi yake cutar da bayi. Ya ce sannan kuma daga ƙarshe wala hasanatin yaltaqi fi hisabi, babu wani abu mai kyau da yawa al'umma, tunda a rayuwarsa kaf ba shi da aiki sai cutar da bayin Allah da zaluntar su da matsayin da Allah ya bashi. Wala hasanatin yaltaqi fi hisabihi, sai ya zama babu abu mai kyau a cikin littattafansa, wani aiki mai kyau da Allah zai saurare shi babu. Ko ya je da lahira, hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana za a rabar da wannan hasanat din akan waɗanda ya cuta, kuma daga ƙarshe ya tashi matsiyacin lahira. To a duniya ma ka zama matsiyaci, lamarinka ya ɓaci, balantana a lahira. A duniya ma matsiyacin duniya ma ya shiga uku, balantana matsiyacin lahira. Annabi ya tambayi sahabbai, a tadruna manil muflis? Kun san waye tambaɗaɗɗe matsiyaci a lahira? Sahabbai suka ce ba mu sani ba. Daga ƙarshe suka ce wanda yayi kaza yayi kaza. Annabi ya ce ba haka ba. Matsiyacin lahira shine wanda ya zo lahira da aikin alheri da komai, amma ya cuci bayin Allah. Da haka sai a ɗauki ayyukansa kaf a rabarwa bayin Allah, kuma a tankaɗa shi wuta, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wala hasanatin yaltaqi fi hisabihi. Daga ƙarshe mawaƙi ya ce fa juziya, sai a saka masa bil amri alladhi kana fa'ilan, da abin da ya aikata wa mutane. Jama'a, in ta kai ga hatta tinkiya ko akuya mai ƙaho da mara ƙaho waɗanda suka yi faɗa, mai ƙaho tana gadara da ƙaho ta cuci ‘yar uwarta, Annabi Muhammadu ya ce sai an taso da marar ƙahon nan, an ƙara busare ga mai ƙahon nan, an ce wa marar ƙaho zo a saka miki ƙahon lahira. Annabi ya ce za a saka mata ƙaho, mala'iku za su dasa mata ƙaho, ita kuma wannan mai ƙahon duniyar a cire ƙahon da yake kanta. Manzan Allah ya ce sai mala'iku su ce wa mai ƙahon nan da aka saka mata na lahira, rama tunkurin da wannan mai ƙaho a duniyar ta miki. Bayan an yi wannan, jama'a, dabbobi sai an yi hisabin zalunci tsakaninsu. Ni da kai ne kake tsammanin za a bar mu? Bayan an yi wannan, kowace tinkiya da ka sani ta da da ta yanzu, kowace akuya da ka sani ta da da ta yanzu, da wacce ka yanka da wacce na yanka da wacce wasu suka yanka, duk duniya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi in kiyama ta tashi sai an musu hisabi kafin a ce musu kunu turaba. Daga ƙarshe a ce musu ku zama ƙasa, tunda su ba 'yan aljanna ba ne ko ba 'yan wuta ba ne. Duk mai imani wanda ya san me yake yi ya kalli irin waɗannan hadisan da hatta dabba ba za a batta ta sha ba sai an mata hisabi. Na rantse da Allah zai ji tsoron a ce a ƙarƙashin ikonsa wasu mutane suke halaka. Kuna ga kwanan nan a wani ƙauye a nan cikin Zamfara, na san kun ga bidiyon wannan ɗan ta'adda Bello Turji ya ba da doka akan cewa su biya wasu kuɗaɗe. Mutanen nan suka tara kuɗin nan suka biya.
Sanda suka gama biyan kuɗin kamar yadda labari ya zo, sannan kuma ya ba su sanarwa cewa lalle ya ba su awa 24 su bar wannan garin. Ga bidiyon nan muna gani. Haka suka dinga fita, wani akan doki, wani a jaki, wasu a matacciyar korokora, wasu da katifa, wasu da fulo. Na rantse da Allah, babu mutum mai imani wanda yake tsoron faruwar haka ga kansa da iyalansa da zai ga wannan abun wanda bai kuka ya tausaya waɗannan bayan Allah ba. Waɗannan haƙoƙin fa duk suna kan wuyanku, duk suna kan wuyanku. Za fa ku yi wa Allah jawabi a kansu. Da haka ya ce fa juziya, za a saka mar bil amri alladhi kana fa'ilan, da abin da ya aikata wa mutane. Dan haka ba mu yi haƙuri ba kuma tabbas haƙuri ya zama wajibi a kanmu, saboda in baka yi haƙuri ba, ba yadda za ka yi. Amma kuma wannan bai hana a ankarar da masu zaluntar mutane cewa wallahi tallahi su san yadda za su yi ba, su daina zaluntar bayan Allah. Mu haƙuri zai mana amfani. Ku kashe mu, ku kama mu, ku ɗaure mu, ku yi duk abin da za ku yi. Na tabbata daga mu har ku babu mai dawwama wallahi. Ba kuma wanda zai zauna ya yi wa wannan ƙasar likkafani ya saka ta a kabari, ko akwai? Babu shi. Za mu tattaro a gaban Allah gaba ɗaya. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Za mu haɗu a ranar da dukiya da 'ya'ya da duk wani matsayi da kujera ba ta amfani a gaban Allah. Ranar rawanin mai rawani ya ware, matsayin mai matsayi ya kunce, kakin mai kaki ya zube, ya suɓale, kujerar mai kujera ta karye, matsayin mai matsayi Allah ya wargaza matsayin, ya lalata shi. Allah ya tambaya: limanil mulkul yau? Waye yau yake da mulki wajen sarrafa bayi? Ka ji tsoron wannan rana, in ji tsoron wannan rana, mu ji tsoron wannan rana. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku ji tsoron ranar da za a mai da ku zuwa ga Allah, in ji Allah. Ku ji tsoron ranar da za a mai da mu zuwa ga Allah, kuma za a saka ta wa kowace rai da abin da ta aikata. Ya Allah, ka tsare mu, ka tsare mana imanin, ka sa aljanna ta zama komar mu, ka haramta wuta cin naman jikin mu. Allah, ka zaunar da mu wannan lafiya a wannan ƙasa ya Allah. Ya Allah, masu zalunta da cutar mutane da wanda suke amfani da matsayi suke wa mutane mulkin kama karya, mulkin karfa karfa, mulkin tilastawa dole sai sun bi dokar su ta zalunci. Ya Allah, ka san inda suke, ka san makwantarsu. Idan masu shiriwa ne, cikin iliminka na gaibi, Allah ka dawo da su kan hanya. Ba ma bakin cikin shiriyar kowanne musulmi wallahi. Idan ba masu shiriwa ba ne, Allah ka dirkakar da su kamar yadda ka dirkakar da Fir'auna da Hamana da Karuna. Yadda Karuna duk dukiyarsa bai fi ƙarfinka ba Allah, waɗannan ba su fi ƙarfinka ba. Allah, ka yi mana maganin su ya Allah. Allah, ka dawo da mu cikin hayyacinmu, ka sa mu gama da duniya lafiya, ka haramta wuta cin naman jikinmu, ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah maɗaukakin sarki, ka shirya da 'ya'yanmu, ka sa musu albarka a rayuwarsu, ka sa su gaje mu akan aikin alkhairi. Matanmu, Allah ka sa musu albarka a cikin gidajensu. 'Ya'yanmu, Allah ka sa musu albarka. Guraren sana'o'i da kasuwancinmu, Allah ka taimake mu ya Allah. Kasuwancin arewa da ke ƙoƙarin wargajewa, Allah ka farfaɗo shi ya Allah. Kasuwancin arewa da ke ƙoƙarin wargajewa, Allah ka farfaɗo shi ya Allah. Harkokin noma da ke ƙoƙarin tarwatsewa, Allah ka dawo da shi kan hanya ya Allah. Allah ka farfaɗo mana da harkar noma ya Allah. Allah ka farfaɗo mana da harkar noma ya Allah. Tsaron arewa da ke ƙara ta'azzara, Allah ka yi mana maganin waɗanda suke cutar da mu ya Allah. Allah ka yi maganin 'yan ta'addan nan ya Allah. Masu shiryuwa daga cikinsu kuma, Allah ka shirye su ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu.